Assalamu alaikum warahmatullah. Da fatan muna lafiya. So a fatan kowa ya sha ruwa cikin ƙoshin lafiya, amin ya hayyu ya qayyum. So a gurguje ga bidiyo yadda ake transfer. Mutane da yawa kuɗi yana shiga wallet ɗinsu amma ba su iya yadda za su transfer ba. So abu na farko, bari mu fara da Bybit, an gane ko? So kamar haka inda kuke gani, wannan ita ce Bybit ɗinmu. Ga ta mun shigo, kowa idan ya shigo Bybit ɗin shi sai ya shigo nan gurin inda aka ce asset. Sai ka taɓa asset. Bayan kun taɓa asset, sai ku taɓa nan withdraw. In yin withdraw za ku kenan, sai ku taɓa. An gane ko? So sai ku zaɓi coin ɗin da kuke so ku yi withdraw. Kun ga a wannan wallet ɗin me nake da shi, wani coin nake da shi? Ko ne kawai a nan gurin. An gane ko? To sai mene? Sai in taɓa kan shi. Haka zalika in Bitcoin ɗinku ne, Bitcoin za ku zaɓa. Nan gurin wallet address ɗin da za ku tura ma ita za ku kwafa. Misali, bari in je in ɗauko wani wallet address. So wannan wallet address ɗin na Bitcoin ne kamar yadda kuke gani. To sai in matse, an gane ko? Sai in yi copy. To kun gani, kun yi copy, to sai ku zo ku koma cikin exchange ku haka, sai ku paste shi a nan gurin. Kun gani? To sai ku sa nan gurin, sai ku taɓa network ɗin nan idan bai ba ku ba, sai ku zaɓa. To sai ku sa daidai na address ɗin, kun gani? Sai ku zaɓa sunan shi da komai da komai ya require. Idan Bitcoin ne, kaga nan Bitcoin zai sa maka. Already dama wallet address ɗin Bitcoin ka ɗauko ko zai sa maki nan gurin. Kuma sai ku zo sai ku taɓa adadin abin da kuke so ku tura. Idan duka ne, sai ku danna max. An gane ko? Idan ko ba duka ba ne, sai ku goge, sai ku sa 0.00 kaza yanda aka ba ku. Misali, wayanda suke sawa a Go Live suna nuna muku adadin lambobin da suke so ku tura, sai ku rubuta irin wannan lambobin a nan gurin. Misali, idan na $100 mutum zai yi 0.001 something haka. A can gurin za su gaya muku, sai ku rubuta daidai adadin amount ɗin. Kar ku damu da charges. Kawai ku rubuta abin da suka ce, sai ku taɓa withdraw a nan. Kuna taɓa withdraw, za a ce ku yi verification, za a nuna muku ko na email ko na phone number. Sai ku ɗauko wannan verification code ɗin da aka tura muku, sai ku saka. Shi kenan yanda ake turawa. Haka zalika idan Binance ne misali. Ba ga Binance ba? So ga Binance misali, kun gani? Ga Binance, to ita ma sai ku zo sai ku taɓa withdrawing. So ga shi na taɓa withdraw, to sai mu taɓa nan still withdraw. Kuna gani? To ga Bitcoin, an gane ko? Sai mu taɓa kan Bitcoin. Idan Bitcoin za mu tura, sai mu danna send via crypto. Kun gani? Na farko send via crypto. To shi kenan, nan sai mu saka address ɗin da muka kwafo. Kun ga har ya nuna mana Bitcoin already, address ɗin Bitcoin ne. To nan sai mu zo sai mu sa 0.00 yanda muke so. Zai dinga nuna muku farashin kuɗin a nan gurin. Kun ga wannan ya nuna 80 something, misali sai in sa 2. Kun gani? Ya nuna nawa? Gashi nan kun ga ya nuna 120, ɗari da kaza, 111. An gane ko? So gashi nan ga 110 misali. Idan za ka yi na $100, 110 ne. Kana danna withdraw nan gurin. Kuna gani? Sai ku taɓa withdraw. Adadin lambobin da wallet ɗin suka baku a can, adadin lambobin da za ku rubuta a nan na Bitcoin ɗin. To kuna danna confirm a nan gurin. Shikenan, za su ce ku yi verification code. An gane ko? So kun gani? Za ku je ku yi na email, sai ku yi na authenticator in kun sa, ko na number waya. So wannan shine yadda ake transfer. Haka zalika idan ta wallet ne. An gane ko? Misali ce Bitget wallet ɗina da nake amfani da ita. To shi ma kuna zuwa, already dama kuna da kuɗinku a ciki, za ku taɓa sending. An gane ko? Za ku taɓa sending. Sai ku taɓa nan gurin. Sai ku taɓa Bitcoin ɗinku idan shi za ku tura, sai ku paste. Shi ma sai ku rubuta 0.0000 kaza. To haka ake tura komai a kowace wallet. Idan kuma kai za a turawa, sai ka taɓa receiving. Kana taɓa receiving, sai ka taɓa coin ɗin da kake so a turawa, kowane iri ne, sai ka taɓa nan, sai ka taɓa copy, sai ka tura wa mutum. Haka zalika idan Binance ne, za ka taɓa mene? Deposit nan gurin. Za ku mene? Za ku taɓa deposit. Bayan kun taɓa deposit, za ku zaɓi coin ɗin da kuke so. Zai nuna muku duk kalan blockchain ɗin da kuke so. Idan Bitcoin ne, normal Bitcoin za ka zaɓa, gashi nan na biyu. To sai ku taɓa wannan, sai ku tura wa mutum. Haka zalika idan Bybit ne, an gane ko? Ita ma za ku taɓa deposit. Sai ku taɓa na ƙasan nan inda ya sa muku deposit crypto. Sai ku taɓa. Shikenan, sai ku taɓa. Misali in Bitcoin ne, kowane kalar wallet kake, coin kake so ka tura, to za ka zaɓe shi ne. An gane ko? Kowane mene kake so ka tura, kowane kalar coin kake so ka tura, za ka zaɓe shi ne. Afuwan, me ke faruwa? Bari in koma. So kowane kalar coin kake so ka tura, shi za ka zaɓa. So abubuwan ba su da wahala. Rashin da yake ba mu iya ba ne tun farko, sai abin ya dinga ba mu wahala. An gane ko? Amma kowa ya kwantar da hankalin shi. Kun gani? Sai ka zaɓa, misali idan Bitcoin ne, gashi na taɓa.
Sorry, afuwan. Ok, to shi ma dai kana zaɓa, an gane ko, zai wuce maka. Already kamar dai yadda muke kowanne, an gane ko? So wannan kenan. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Therefore haka ake yi, kana taɓawa sai ka kwafi wallet address ɗinka sai ka tura wa mutum. Wannan shine yadda ake abubuwan cikin sauƙi. Allah ya datar da mu.